فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجوها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamarsa da kyautansa ya ni'imta mu, ya tsawaita rayuwarmu zuwa wunin Laraba, wuni na 2 ga watan Zulƙa'ada, watan 11 kenan na Musulunci, hijira shekara 1446, wanda ya daidai da 30 ga watan 4 shekara ta 2025 miladiya, wanda cikin wannan nan kwanaki ake sa ran mahajjata wanda za su tafi daga wannan ƙasa tamu mai albarka Najeriya za su fara tashi a cikin 'yan kwanakin nan. Ina tsammanin kamar 9 ga wata shine ranar da mahajjatan Najeriya za su fara tashi domin tafiya gabatar da aikin hajji, ɗaya daga cikin farillan Musulunci. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya kai su lafiya, ya dawo da su lafiya, ya ba su ikon yin hajjin mabrur. Wanda tuni an riga an buɗe filin jirgin ƙasan, an kuma fara tarban mahajjata, wanda bana ina ga mahajjatan ƙasan Filifin ne, in ba na manta ba, su ne mahajjata na farko wanda suka fara sauka ranar tun a shekaran jiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da ikon yin aikin hajji wanda yake hajjil mabrur. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddare mu yau ma za mu ɗora cikin darasin da muke yi a cikin littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamina na babban malami a Sheikh Dr. Wahid Abdulsalam Bali hafizahullahu ta'ala, wannan muka saba gabatarwa a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba, da ke cikin wannan gari namu na Gumau. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara aminci da zaman lafiya, Allah ya ƙara albarka da yalwan arziki cikin sana'o'in al'umman wannan gari, Allah ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi gaba ɗaya. Insha Allahu ta'ala yau za mu ɗora, zai zama majalisi na darasi na 161 kenan a cikin wannan littafi mai albarka, kuma za mu tashi a shafi na 291, wanda zai zamo sabon babi, babin da malam ya masa take da fadlus sabari alal bala'i, falalan yin haƙuri akan jarabawa, akan bala'i, wani abu da ya samu mutum wanda yake marar daɗi. Idan ya samu irin wannan, ya samu ɗan adam musulmi ya yi haƙuri a kai, to akwai falala da zai iya samu. Kenan cikin wannan babi da mu ji waɗansu nau'ika na jarabawa da Allah ta'ala yake jarabtan bawa da wasu abubuwa marasa daɗi, da kuma irin ladan da mutum zai samu idan ya yi haƙuri akan wannan jarabawa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarabce shi da shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Malam ya ce fadlus sabari alal bala'i, falalan haƙuri akan bala'i, shine akan wani abu na musiba idan ya samu ɗan adam. Fasali na farko, malam ya ce Allahu yuthni ala sabirina fil mala'il a'la. Allah Maɗaukakin sarki yana yin yabo akan mutane masu haƙuri. A ina Allah yake yabansu? Shine cikin al'umman nan maɗaukakiya, kenan a can sama cikin mala'iku, ibadun mukramun, wanda ba sa saɓan Allah, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. A cikinsu Allah Maɗaukakin sarki yakan yabi bayinsa da suke nan duniya, waɗanda suka yi yin haƙuri akan jarabawan da Allah yake jarabtansu da shi na abubuwa marasa daɗi. Tun daga nan za mu fahimci In dai ɗan adam yana raye a gidan duniya, dole zai haɗu da me? Zai haɗu da jarabawa. Tunda dai har ya zamo Allah yana yaban waɗanda suka yi haƙuri a ciki, to ba wani aiki mai falala da Allah Maɗaukakin sarki zai yi yabo akan wanda ya yi shi, sannan kuma ka ce kai mai imani ne, Allah zai haramta maka wannan ladan. A'a, duk wani abu wanda yake ɗauke da samun daraja da falala a cikinsa, to Allah Maɗaukakin sarki ya fi karkatar da wannan abun zuwa ga bayin da yake so. Ina fata an fahimta. Shi yasa ai kun ga a baya mun karanta, manzo sallama ya ce ashaddul bala'i, ay ashaddun nasi bala'an, sai ya ce me? Al'anbiya. Wanda suka fi kowa cikin mutane haɗuwa da bala'i su ne suwa? Annabawa. Me yasa Allah ya sa ya zama su da su fi haɗuwa da bala'i? Saboda su ya fi so. Ina fata an fahimta. Sai ya ce thummal amthalu fal amthalu, sai waɗanda suka fi koyi da su, sai waɗanda suka fi koyi da su. Kenan da wannan za mu fahimci ashe in dai mutum musulmi ne kuma ya yi imani, to ya shirya wa me? Wa jarabawa. In dai da gaske mutum ya yi imani, to ya shirya wa me? Dole Allah ya riƙa jarabtan shi da abubuwa marasa daɗi, domin da wannan ne zai samu ɗaukakan daraja, wanda za mu ji fasali daban-daban, har za mu ji wani hadisi mai abin mamaki dangane da hikima na jarabawa da Allah Maɗaukakin sarki yake wa bayinsa masu imani. So da haka shi yasa ma wasu malamai suka ce kuskure ne mutum ya ce Allah ya tsare shi daga fitina. Allah ya sa sunna a gidan duniya dole sai Allah ya fitine ka. Amma fitinan kala-kala ce. Akwai fitina wanda take zuwa wa bawa, in ta zo masa ya zama Allah ya fitine shi da abu daidai da shi, sai ta zama masa alkhairi. Akwai wanda fitina an ta zo masa raunin imaninsa, shi kuma sai ta tafi da shi. Ita ce mudillatul fitan. Shi yasa manzon sallama cewa yayi ku nemi tsarin Allah daga me? Mudillatul fitan, fitintunu masu batarwa, wanda in ta zo wa mutum sai ta halakar da shi. Ai kaga da yawa muna ganin irin wannan. Yanzu wani sata da a masa, ko a sace wayansa, ko a saci kuɗinsa, ko a masa ta'adi a gona, ko abin hawansa. Hakan menene sunansa? Fitina ne. Ko a ji a cinna masa wuta a gona, wani ya ƙona masa amfanin gona. Me sunan wannan? Fitina. To idan ta zamo masa cikin mudillatul fitan, yanzu wannan asaran da yayi sai kuma ya tafi ya je shirka, dan saboda ya gagara haƙuri da wannan fitina, sai ya faɗa fitina mai halakarwa. Don haka dalilin rasa waya yanzu ya zama mushriki, ya yi ridda. A dalilin an sace masa mashin yanzu ya zama arni, ya yi shirka. A dalilin an sace motansa yanzu ya zama arni. A dalilin an sace masa kuɗi ya zama arni. A dalilin an masa ta'adi a gona ya zama arni. A dalilin kaza ya zama arni. To wannan ya zama mudillatul fitan. Don haka kullum a cikin abin da zaka riƙa addu'a shine ka riƙa roƙon Allah ya kare ka, ya maka tsare daga mudillatul fitan. Kullum ka yi addu'a ka ce ya Allah ka kare ni daga fitina mai ɓatarwa. Ina fata an fahimta. Kar mu yi wasa da irin wannan addu'a har cikin sujjada. Har cikin sujjada ka riƙa roƙon Allah Maɗaukakin sarki, Allah ka kare ni daga fitina mai ɓatarwa, Allah ka kare ni daga fitina mai halakarwa. Wannan addu'a kar mu yi wasa da ita. Allah Maɗaukakin sarki ya kuma kare mu ɗin. So don haka rayuwar duniya ba ta taɓa yiwuwa babu fitina. Dole ɗan adam sai ya haɗu da jarabawa, kowa da irin kuma jarabawan da Allah yake masa. Wani Allah ya jarabce shi da iyaye, ko uwa ko uba ko duka biyun, ya zama su ne ba sa ƙaunar Allah, ba sa so ya bi Allah. Wani Allah ya jarabce shi da mata, ta zama hatsabibiyar mata, ita ce rashin kwanciyar hankalinsa, ita isha nan fitinansa take. Wani Allah ya fitine shi da ɗa, wani Allah ya fitine shi da makwabci, wani Allah ya fitine shi da aboki, wani Allah ya fitine shi da sarki, wani haka dai abubuwa iri daban-daban daban-daban daban wanda Allah Maɗaukakin sarki yake iya fitinin bawa da shi. Da haka ita duniya gida ce ta jarabawa. Tun halittar ɗan adam Allah ta'ala ya ce laqad khalaqanal insana fi kabadin, haƙiƙa mutum mun halicce shi a cikin wahala. Kuma ya ishe ka ka gano ɗan adam a cikin wahala yake in ka kalli yadda ake haihuwansa. Ta ƙofa kafan da yake fitowa ya shigo duniya, kai ka san ba da daɗi ya fito ba. Kafa ce ‘yar ƙanƙanuwa, ta nan zai fito daga cikin mahaifiyarsa ya zo duniya.
Tun daga nan wai a fara karantar da shi cewa duniya ba gidan jin daɗi ba ne. Duk wanda ka gan shi a duniya kawai to haƙuri yake yi, amma dai matsala kan tana cikin akwai ta. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon cin jarabawa a wannan rayuwa, ya sa jarabawan ta zarka zama ɗaukakan daraja ne da cin yawan zunubai a gare mu. To fasali na farko malam ya ce Allahu yuthni ala sabirina fil mala'il a'la. Allah Maɗaukakin sarki yana yin yabo ga mutanen da suka yi haƙuri, Allah yakan yabe su a cikin al'umma maɗaukakiya. Ƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin suratul Baqara aya ta 155 zuwa aya ta 157, a farkon aya ta 155 Allah ta'ala rantsuwa yayi rantsuwa ya ƙarfafa, ya ce wala nabluwannakum, tabbas wallahi ko shakka babu sai mun jarabce ku. Kaga ba wanda aka cire duka, Allah madaukakin sarki ya amfani da jam'i. Allah ya ce wallahi tabbas lallai, domin abubuwa ne na ƙarfafawa suka zo a cikin wannan kalma har guda uku. Ga wawun ta rantsuwa, ga wannan lamun ɗin, ga wancan nunin da aka yi mata shadda. Waɗannan abubuwa guda uku dukkansu adat ne na rantsuwa da ƙarfafawa, abin da suka ƙunsa kenan. Allah ya ce wallahi tabbas ba makawa lallai sai mun jarrabe ku. Wace irin jarabawa? Bi shay'in min al-khawf. Allah ya ce wallahi sai mun jarabce ku da wani nau'i na tsoro. Yana daga cikin tsoro Allah ya jarabce ku da tsoron abokan gaba, tsoron makiya. Allah ya ce to sai ya yi wa musulmi wannan jarabawa. Wal ju'i, Allah Maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa sai ya yi wa mutane jarabawa da yunwa. Ku gama shiri tsare-tsarenku na tattalin arziki, haka kawai Allah ya ga dama wata shekaran sai ya jefo yunwa. Ga kuɗi, kuɗin bayi da albarkan da zai iya saya muku abin da za ku ci. Ga kuɗi amma ga ƙarancin abinci. Da haka wani lokaci da kuɗin amma da ka kwana da me? Da yunwa. Rantsuwa Allah ya sai ya yi wannan. Kuma irin wannan yana faruwa daga wani yankin ya faru da su, wani ba zai faru da su ba. Wata shekaran wani yankin ne, wani shekaran wani yankin ne. Jarabawan yunwa. Yanzu ko a shekaran da ta wuce, ko ba ta ma gama fita ɗin nan ba, akwai lokacin da wani bawan Allah da ya zo garin nan ya ga abinci duk inda ya zaga tebur ɗin masu aune-aune yana ganin abinci. Sai ya ce ma wani ɗan uwansa kusa da shi, ya ce wane? Ya ce eh. Ya ce duk wahalan da ake sha a ƙasar nan, garin nan ba a san da shi ba. Ya ce akwai yankin da na sani yanzu haka a Katsina, da kuɗinka da ka fito ka ga abin da za ka cin ma ka saya ma alhi arziki ne. Kaga su Allah ya musu jarabawa da me? Da yunwa. Lokacin da aka yi corona, muna taɗi da wani, shi ma irin abin da ya faɗa kenan, ya ce Najeriya da sun hararo ni'iman da Allah ya yi wa ƙasar lokacin da Buhari yake shugaban ƙasa, da sun masa addu'an alkhairi. Ya ce da ya zo kamar ya san gaibu, ya matsa wa mutane akan noma, ya takura, ya ƙuntata, wanda ma bai taɓa yin noma ba sai da ya noma saboda dole. Ya ce yanzu sai gashi wannan koronan da ta zo, ƙasashen duniya da yawa sun shiga cikin yunwa, ga kuɗin ba shi da amfani, ba abincin. Ya ce kaga kuma Najeriya sai gashi ita kuma tana cikin ƙasar da take cikin ni'ima a wannan lokaci da aka yi corona. Albarkacin me? Ko da daɗi ko ba daɗi dai kai da ka ga abincin za ka saya ka ci, ko da dai babu daɗi kuma ko da ba zai ishe ka ba. Ya ce su kuma a lokacin da mutum zai fito da kuɗi yana neman abin da zai ci ya rasa, amma hana ka fitan, an hana noma a ƙasashen, Ba daman fita, ba inda zaka je, yunwa ne ta kashe mutane. To wannan jarabawa ne na me? Na yunwa. Alƙawari ne na Allah. Wa naqasun min al-amwal, Allah ta'ala ya yi rantsuwa, ya tabbatar da cewa sai ya jarabci mutane da tawaya na dukiya, karayan tattalin arziki. Wannan yankin suna cikin tattalin arziki, ana ganin su ne suka fi ko'ina kuɗi. In Allah ya jarabce su da wata fitinan, sai ga tattalin arzikinsu ya yi me? Ya karye. Kamar yadda dai ita koronan ta isa mu buga misali da ita. Yanzu manya-manyan ƙasashen duniyan nan da kafin zuwan corona ƙarfin tattalin arzikin da su ne suke da ƙarfin tattalin arziki, amma yanzu mugunta ne ya sa karayan tattalin arzikin su ya gagara bayyana wa sauran ƙasashe. Domin corona ta karya tattalin arzikin manya-manyan ƙasashe da yawa na duniya. To amma sun rasa da suka yi tunanin ya za su yi su samu mafita su fake. Suna yanzu basussukan da ake bin su ya wuce hankali, amma tunda ana jin tsoron su, ba wanda ya isa ya tirsasa musu akan bashin, ba wanda ya isa ya sa musu takunkumi akan bashin. Shi yasa suke kirkiro yanzu faɗace-faɗace a ƙasashen Afirka masu waɗansu arzikin ƙasa ƙasa don su zo su riƙa sace arzikin, don su koma su mayar da ko waɗannan tattalin arzikin, karayan tattalin arzikin da suka samu. So akwai karaya na tattalin arziki da Allah Maɗaukakin sarki yake me? Yake jarabta, ko ya jarabi wani yankin daga wani yankin, ko wani garin daga wani garin, ko kuma wani waɗansu ɗaiɗaikun mutane da ana ganin su ne a gari, su ake kallo, su ake ji, yanzu kuma sun dawo abin da za su ce ma sai an ba su. Ranar muna hira da waɗansu matasa, ana ta hiran wai mutane kuɗi ya sa suna kaza suna kaza. Na ce to ni abin da yake ban mamaki, he in ga mutum ni in rasa me nawa, ni ina ganin bashi da komai, amma mutane wai ana lissafa shi a mai kuɗi. Na ce ni yanzu dan mutum yana da ɗan jarin miliyan 500 ina kallon shi mai kuɗi ne. Kuɗin da a cikin 'yan watanni an yi wanda suka mallaki wanda ya fi wannan a watanni Allah ya karɓe sun zama talakawa. Ni akwai bawan Allah da na sani a ƙasashen waje kawai yana da kamfanoni guda 36 banda Najeriya. Mutanen da ya goya kuwa a lokacin Obasanjo akwai wanda suna ministoci, wasu suna managing directors na ma'aikatan gwamnatin tarayya. Amma bawan Allah nan an kai matakin da sai wani ne ɗan nan jihar Bauchi, saboda ta kai ga bashi da komai, sai wani ne ɗan nan jihar Bauchi ya ɗauko shi ya ajiye shi a gidan shi a boys quarters, ya bashi ɗaki a nan yake kwana, ake bashi abinci. In yana so ya je ziyara garinsu, shi yake bashi kuɗin mota da ɗan abin da zai kai tsaraba, amma bayan nan bashi da komai. Kuma ni ba wai an bani labarin shi ba ne, a'a, ni da shi mun kwana a wannan gidan, ga ɗakin da ya kwana, ga ɗakin da nake da na je ake sauka na. Ina nan ɗakin, yana nan ɗakin, kuma ni da shi ma ya yi min taɗin hakan. An ban labarin kuma shi ya tabbatar min da haka. Na ce to waye kuma dan kana da mijarin miliyan 500 dan har wai dan kalle ka wai ka isa kai tun ƙaho. Na ga mutanen da suka tara kuɗin da da su saye ka so miliyan 100 sun dawo ba su da komai. Yaushe kuma dan ga wajen kana da wannan da ka zo kai tun ƙaho a gaba na an kalle ka? Baka kai ba. Akwai mutumin da ya yi takarar gwamna a nan jihar Bauchi, amma ya zo ba shi da komai, rashin lafiya yake yi, sai wani gwamna ne daga cikin gwamnonin da yake kan gwamnan da yake jihar kan kujerar gwamnatin jihar Bauchi a wannan lokacin, sai shi ya iya biya masa kuɗin asibiti, amma bai da kuɗin, bai da abin da za a sayar a biya kuɗin asibiti, in dai ba gidan da yake ciki da ya sayar ba. So irin waɗannan misalsalan suna nan da yawa. So in kana kallon irin wannan a rayuwa, babu dalilin da wai dan kuɗi da wani yake da shi ko muƙami da ya sa ka ji tsoronsa ko ka riƙa kamba mashi ko har ka hangi abin da yake da shi ya tsole maka ido. Kuskure ne, rashin zurfafa tunani ne. So duk abin da mutum yake da shi ya mallaka na duniya bai kai ya tsole maka ido ba. Ba buƙatan ka masa hasada a kai, ba buƙatan ka zama bawansa akan wannan abin. Saboda Allah ya buga maka misalai a aikace a gidan duniya, yadda zaka ga yau wanda ake kallo ake so ake ganin shi ya isa ya dawo shi ba kowa ba ne.
Wanda ake ganin ba kowa ba ne kuma ya dawo shine wani. To wannan Allah Maɗaukakin sarki yana mana irin wannan karantarwar ne a aikace a rayuwa, saboda duk wanda za ka zauna da shi, ka zauna da shi a gwargwadon matsayinsa. Amma kar ka ƙasƙantar da wani don ya gaza, kuma kada ka ba mu wani girma ya wuce matsayinsa wai don yana da wani abu, domin duk waɗannan abubuwan a gidan duniya ma Allah yana raba mutum da su, ya canja daga halin da yake ciki zuwa ga wani hali. So yana daga cikin jarabawa da Allah ya rantsuwa zai yi shine akwai tawaya na dukiya. Da haka idan Allah ya maka dukiya, kar ka ji cewa ba za ta iya karewa ba. A kana da dukiyan, amma ka riƙa tsara wa kanka rayuwa, kuma kana hakaito wa kanka, in fa Allah ya ga dama yana iya raba ni da wannan abun, to mutanen da suke kewaye da ni wani irin mu'amala da nake musu, ta yadda yau inda a ce zan waye gari babu ita, ya da su kalle ni, da me da su saka min? Haka dan baka da shi, kar ka kaskantar da kanka. Wata rana Allah zai iya baka. In ya baka, kar ka zama kuma ka zama abun tsokana, abun kunya a cikin mutane, saboda lokacin da baka da shi ka zama dan comedy, ka zama shashasha, ka zubar da mutuncinka. Allah ta'ala ya ce wal anfusi, har ma da kawo rayuka. Allah Maɗaukakin sarki yakan jarrabi mutum da makusantansa, ya raba waɗansunsu da rayuwansu. Ya karɓi ran mahaifinka, ya karɓi na mahaifiyarka, ya karɓi na 'ya'yanka, ya karɓi na matanka, ya karɓi na wanka, ya karɓi na ƙaninka, ya karɓi na wata rana sai ya karɓi nakan ma gaba ɗaya. Allah ya yi rantsuwa akan haka. So Allah ya yi mana rantsuwa, ya tabbatar mana zai jarabce mu wajen karɓar rayuka na makusantanmu da masoyanmu. Ya shiga cikin wannan, malaman tafsiri suka ce rashin lafiya shi ma jarabawa ne akan rai, domin abin da kake iya yi yanzu ba za ka iya yi ba. Shi ma rantsuwa ne Allah ya sai ya jarabci mutane da wannan. Allah ya yi alkawari. Don haka duk wanda kake tare da shi, idan mahaifinka ne, to kada gadaran kana ganin yana nan ka zama mutumin banza ko ka riƙa zaluntan wasu, wala Allah saboda shi yana da wata kariya, wani matsayi a cikin al'umma, ka shiga rigan matsayinsa ka aikata ba daidai ba. A'a, wata rana cak Allah zai ɗauke shi. Kada ya zamo dalilin wani mai gidanka ne Allah ya masa ɗaukaka, ka zamo mutum mai zalunci, mai keta hakkin mutane. Allah Maɗaukakin sarki yana iya ɗauke shi ya jarabce ka da mutuwansa. Mutanen da ka zalunta kuma suna nan a raye, wala Allah kuma su yanzu waɗansu su ne akan madafun ikon. Haka in aboki ne, haka in wane, haka in ɗan uwa ne, haka koma wane ne da kake ganin Allah ya haɗa ka kuna rayuwa tare da shi, kuna da wata alaƙa, to ka riƙa hakaito zuciyanka yadda kuke rayuwa da shi ɗin nan, wata rana fa zai iya yiwuwa wala Allah shi ne baya nan. To ya za ka yi ka rayu daidaitacciyar rayuwa a lokacin da ya zama babu shi? Kana da lafiya, wata rana za ka rasa lafiya. To ka shirya wa kanka yadda za ka yi rayu a cikin wannan yanayi irin na rashin lafiya. Allah ta'ala ya ce wa thamarat, sannan za mu jarabce ku da tawaya na 'ya'yan itatuwa, abubuwa, bishiyoyi da suke tsirowa, suke haifar, ake samun 'ya'yan itace a jikinsu na kayan marmari da sauransu. Su ma haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawarin zai jarabci mutane, wata rana ya zamo yadda suke ganin suna samun shi, wata lokaci a rasa. Sai ka ji ana cewa ai wannan shekaran mangwaro bai aihu ba. Allah ya alkawarin yin jarabawa. Kuma wani ko ka ce waɗansu Wannan mangwaron yana daga cikin ƙashin bayan tattalin arzikinsu. Da su ci, ai da su sha, da su sayar, su yi hidima da shi. So shekaran da wannan jarabawan ya zo a yankinsu, kaga sun samu tawaya na 'ya'yan itatuwa, da haka ba da su ji a jikinsu. Wasu 'ya'yan itacen kuma bayan shansu da ake a ji daɗi, suna da amfani wajen kiwon lafiya. Da su ake ɗiba ake sarrafa waɗansu abubuwa na magunguna, ko na bature ko na gargajiya ko wani abu mai kama da haka. Idan suka samu tawaya, to a shekaran mutane za su sha wahala. To duk Allah Maɗaukakin sarki yana yin jarabawa da irin wannan, har ma da abin da ya shafi amfanin gona. Duka Allah Maɗaukakin sarki yakan jarabci mutane, ya zama wani shekaran a same shi, wani shekaran kuma ba za a samu ba. Gonan da ake cire buhu 100, sai ga an zo da ƙyar aka samu buhu 3. Yankin manoman da ake iya fitar da tirela 500, sai ka ga bai wuce a fitar da tirela 5 ba. Duk amfanin gonan ya yi me? Ya lalace. Ko dai ta hanyar fari ko ta hanyar ruwan yayi yawa. To wannan Allah Maɗaukakin sarki tuni ya ba mu labari, ya yi alkawari, ya rantsi cewa sai ya yi wannan jarabawa. To idan wannan jarabawa ta zo, sai Allah ya ce wa bashirin sabirina, ka yi albishir wa masu haƙuri. Matsalan tsoro ne, matsala ce ta yunwa, tawaya ne na dukiya, tawaya ne mace-mace ne ya shigo cikin al'umma da yawan rashin lafiya, a'a amfanin gona ne da ‘'ya'yan itatuwa suka yi ciwo ba a same su ba. Allah ya ce ka yi albishir wa masu haƙuri. Duk wanda ɗaya daga cikin irin wannan musiba ta same shi ya yi haƙuri a kai, bai yi ragwantaka ba, Allah ya ce ka yi masa albishir. Su waye masu haƙurin? Su ne allazina idza asabatun musibatun, su ne waɗanda idan wata musiba ta same su, wani abu mara daɗi ya same su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da suke faɗi kawai shine inna lillahi, dama mu na Allah ne, wa inna ilaihi raji'un, kuma ai mu ma ɗin gare shi za mu koma. Iyakan kalman su kenan, ba maganan ai kai kai sake da kai kaza. A kamar yadda wata tana bani labari, wata ‘yar uwata, ‘ya'yanta ne wannan ta rasu, wata ta zo ta sake rasuwa. Sai wata ta kira ta, ta ce mata, na ji kuma wai ‘yarki ta rasu. Ta ce eh, amma wance kina azkar kuwa? Astaghfirullah. To dan kana azkar ne bara a maka mutuwa ba. Da azkar na hana mutuwa, manzon sallama duk waye zai mutu a danginsa? Waye karantar da azkar din? Waye ya fi shi a zikiri? Amma Allah ya karɓe shi kuma ya karɓi makusantansa. Bal ƴaƴansa maza babu guda ɗaya wanda ya taɓa kaiwa shekaran balaga. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Manzo sallama shi ba uban wani ba ne daga cikin wanda suka kai a ambace su da sunan rijal. Mutum yana amsa sunan rajulun ne idan ya kai shekarun balaga. Da haka duk ƴaƴansa suna ƙanana maza, a nan Allah ya karɓi rayuwarsu. Baya azkar ne? Yana yi. Da haka kawai jarabawa ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka duk lokacin da musiban ta samu mutum, sai ya zamo ya mai da al'amarinsa zuwa ga Allah. Bai yi ragwantaka cewa ai kaza ne ya jawo masa, ai wane ne masa kaza, a'a, kawai ya mai da al'amarin ga Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai mu dama na Allah ne, kuma mu ɗin gare shi za mu koma. Don haka idan an ɗauke babanka, dama shi da kai da shi duka na waye? Na Allah ne. Kuma kai da shi duka dama ina za ku tafi? Gare shi za ku koma. Don haka babanka ne yanzu Allah ya kaddara zai yi gaba kafin kai. Haka in akan mahaifiyarka ne, haka in akan matanka ne, haka in akan ɗanka ne, haka in akan mai gidanka ne, haka akan abokinka, haka akan kowa. Haka in dukiyan ne, dukiyan tawaye shi ya baka kuma yanzu ya karɓa abinsa. Da kai da dukiyan dama duka nashi ne. Idan lafiya ne kake da shi sai rashin lafiya ya zo, abin dai kenan. Da kai da lafiyan duka na Allah ne, kuma wajen shi dama za a koma. To yanzu ya karɓe lafiyan, yanzu ran ne yake nan, kuma ran ita ma tana nan akan hanya. Haka in akan gonanka musiban ta faɗa, Abin da za ka faɗa kenan akan ko menene ka rasa, wata tawaya ta faɗo cikinsa, to iya kalmar musulmi mumini na ƙwarai kenan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu dama na Allah ne kuma gare shi za mu koma. Da haka yanzu wannan abin Allah ya karɓe shi ya fara gaba kafin ni in taho. Shikenan magana ya ƙare. Ina fata an fahimta. To yarda da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una kafin ka faɗe ta, ita wannan ita kanta wata gaba ce mai girma a cikin aƙidan musulmi. Yarda da wannan kuma shi yake sa mutum in ya rasa ba zai zama rago ba. Me ya ragwanci da raki shine mutum ya yi ta kuka yana wayyo Allah ya shiga uku ya lalace, ya ɗaya bai tsammani duka. Wanda ya baka wannan ɗin ai ya baka ne da baka da shi, ba haka ba ne? Yanzu sai ya karɓa. Akan me zaka zama rago ka ji cewa ba zai sake baka ba? Wa ya fi kuɗi a Afirka? Eh? Ba Dangote ba ne? Dangote ya gaji dukiya daga wajen babansa, dukiya mai yawa. Amma haka kawai ya tara 'yan uwansa ya ce yana da shawari. Suka ce me shawarin? Ya ce dukiyar nan gaba ɗaya mu ɗiba mu sadaukarwa babanmu mu masa waƙafi da shi. Kowa a cikin me je ya fara nema daga ₦10. Suka ce sun yadda. Da haka dukiyar da baban shi ya bari gaba ɗaya ɗiba suka yi duka aka sadakar da ita. Sabon neman arziki suka yi. Yanzu gashi ya zama me kuɗin Afirka. To haka ko da musiba ne ta faɗo ta cinye maka dukiya duka, kar ka ji cewa kuma daga nan Allah ba zai baka ba. Kuma kada zuciyarka ta yi ta mummunan saƙa. A'a, abinda ake so dama ka hararo abin yana faruwa kawai shine dukiyar nan fa dama ba nawa ba ne. Dama dukiyar nan ta Allah ce, in lafiya ce ta Allah ne, in wane ne naka dama duka abin na Allah ne, in aminci ne dama Allah ne ya ga dama ya ba da amincin. To yanzu ya ga dama ya karɓa wannan, ya jefo tsoro. To kai ma wata rana kana iya tafiya, amma kana da kyakkyawan tsammani saboda imaninka akwai aminci na har abada. Shine me? Gidan aljanna. Ina fata an fahimta. So wannan shine abin da ya kamata kullum mu riƙa sakawa a rayuwa. Duk lokacin da Allah ya jarabce ka da wani abu, rashin wani abu ko tauyewansa, abin da zai fara zuwa tunaninka shine ka yi ƙoƙari ka hakaito kanka dama wannan abin fa na Allah ne. Da kai da abin duka na Allah ne, yanzu ya ga dama ya karɓi kayan shi. Shikenan magana ya ƙare. Allah Maɗaukakin sarki ya ce to ula'ika masu irin wannan sifa, wanda suka sifantu da irin wannan ɗabi'a da wannan hali, alaihim salawatun min rabbihim wa rahama. Waɗannan su ne suke da yabo daga wajen Allah mahalicinsu, kuma su ne suke samun rahamar Allah jalla wa'ala. Wanda wannan shine muhalli shahid na malam. Alaihim salawatun ai athna'u, suna da yabo a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Duk mutanen da duk wanda ya zamo cikin waɗanda idan musiba ta same su suke yin haƙuri su mai da al'amarin zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, to waɗannan su suke samun yabo a wajen Allah. A lokacin da wannan musiban ta same ka, ko na mutuwan wani ɗan uwanka ko makusancinka ko masoyinka, ko na rashin lafiya, ko na tawayan dukiya, ko na tawayan amfanin gonanka, ko ma wani ne ya zo ya bakanta maka rai, to yayin da ka yi haƙuri akan wannan, ka yadda dama na Allah ne yanzu ya karɓe kayansa, kuma ka faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wa inna ilaihi raji'un, ka faɗi wannan, to abin da zai faru shine Allah Maɗaukakin sarki zai yabe ka. Ba matanka ba ne za ta yabe ka, ba kuma wani abokinka ba ne, ba sarkin garinku ba ne. A'a, Allah ne jalla wa ala shine zai yabe ka akan wannan haƙurin da kai ka karɓa abin da ya hukunta a kanka, hannu bibbiyu ka mai da al'amari zuwa gare shi, to shine zai yabe ka. Bayan yabo kuma ga rahamar Allah Maɗaukakin sarki.
Da za ka samu. Wa ula'ika humul muhtadun. Kuma in kana tambaya ka san ko waye shiryayye waye ba shirye ba, to waɗannan su ne shiryayyu, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wanda yake kan tafarkin shiriya shine wanda in musiba ta zo yake kan koma zuwa ga Allah, baya komawa zuwa ga boka ko tsafi ko shirka ko kaza ko kaza ko kaza. A'a, yakan mai da al'amarinsa ne zuwa ga Allah jalla wa ala. Yana da kyau a wannan gaba mu ƙara da wani hadisi na manzon Allah sallama, hadisi na Ummu Salama, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da ita, wanda take ba mu labarin abin da ta ji daga manzon sallama, cewa manzon sallama ya ce babu wani mutum musulmi wanda wata musiba za ta same shi sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha, illa akhlafa Allahu lahu khairan min. Babu wani mutum musulmi wanda wata musiba za ta same shi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lallai daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Allahumma ajirni fi musibati, ya Allah ka bani lada cikin wannan musiban tawa, wa khlif li khairan minha, ka musanya mun ita da wanda tafi ta alkhairi. Face sai Allah ya musanya masa da wanda tafi alkhairi. Ita wannan mata ne cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama wa radiyallahu anha. Mijinta Abu Talha, Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwansa. Manzon sallama ya ce ku je ku faɗa mata ta yi istirja'i, shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa khlif li khairan minha. Ku faɗa mata wannan, ta yi ta maimaita wannan kalma, Allah madaukakin sarki zai musanya mata mijinta da wanda ya fi shi alkhairi. Da aka faɗa mata tace, ta faɗa tace amma ina faɗa ina yanzu a cikin garin Madina da a samu wani wanda ya fi Abu Talha. Sai gashi bayan ta gama ta kaba, manzon sallama shi ya aika ya ce yana son aurenta. Ai kaga ba za a haɗa ba, ko Abubakar a haɗa shi da manzon Allah, balle Abu Talha. Da haka duk lokacin da mutum ya yi riko da wannan to sai ya ga tasirin abin. Duk lokacin da wata musiba ta samu mutum musulmi, to abin da ake so da shi kenan ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Allahumma ajirni fi musibati wa khlif li khairan minha. Yin wannan zai sa Allah ya musanya, dai Allah ta'ala zai yi yabo a gare ka, sannan zai maka rahama, sannan zai sanya ka cikin shiryayyun bayi, sannan zai mai maka gurbin abin da ka rasa da wanda ya fi shi alkhairi. Ina fata an fahimta. Kuma Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin, Allah madaukakin sarki ya ji kansa da rahama, a cikin sharhin da ya wa littafin Riyadus Salihina, a babin da yake magana akan haƙuri, da ya zo yake sharhi akan magana haƙuri, ya ce wannan kalma idan wata musiba ta samu mutum ya yi haƙuri, duk lokacin da musiban ta sake faɗo masa ya sake tunawa, ai akwai abin da in ya faru da kai marar daɗi, haka kawai abin da ya riƙa dawo maka lokaci lokaci. To duk lokacin da abin ya dawo maka sai ka sake maimaita wannan kalman, to haka za a sake baka ladan kamar yadda ya faru a farko. Ka ji wani kyauta na musulunci. Allah mun gode maka bisa ni'imar musulunci. Fasali na biyu, malam ya ce as-sabru aqibatuhul janna. Haƙuri ƙarshensa shine aljanna. Duk wanda ya yi haƙuri akan wani bala'i da Allah ya saukar masa, to abin da zai biyo bayan wannan haƙuri da ya yi wannan bala'i shine a bashi aljanna. Ina malam ya samo wannan? Malam ya ce ga sunan ayoyi da zai zubo mana. Waje na farko cikin suratul Ra'adi daga aya ta 22 zuwa ta 24. Allah madaukakin sarki ya ce wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata ulaika lahum uqubad dar. Jannatu adni yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina sabaru ibtiga'a wajhi rabbihim, waɗanda suka yi haƙuri, sun yi haƙuri akan jarabawan da aka yi musu ne Don neman fuskar Allah mahalicinsu, ba don wani dalili ba, a'a, manufarsu abin da suke buƙata suke so su cin masa akan haƙurin da suka yi shine samun fuskar Allah. Wa aqamus salata, sannan kuma suka tsaye da sallah bayan suna haƙuri akan jarabawa, suka tsaye da sallah. Wa anfaqu mimma razaqnahum, sannan cikin abin da muka azurta su na dukiya suka riƙa ciyarwa sirran wa alaniyatan, suna ciyarwa a ɓoye kamar yadda suna ciyarwa a bayyane. Kenan sun haɗa ɓangarorin duka guda biyu ko? In tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Idan Allah ya ce in kuka bayyana sadakokin da za ku yi, madalla da ita, in dai don Allah kai ko da a bayyana kai, Allah zai baka lada, madalla. Amma inda za ku ɓoye, ku riƙa ba wa mabukata a ɓoye ba wanda ya sani, to wannan shi ya fi alkhairi. Domin mun karanta a baya ai, idan mutum yana yin sadaka a ɓoye, yana kawar masa da miyagun abubuwa, mummunan abubuwa, ƙaddara da take saukawa mutane. To idan kana ciyarwa, kana sadaka a ɓoye, to wannan ciyarwar da kake yana tunkuɗe maka miyagun abubuwa. Ina fata an fahimta. To suna ciyar da dukiyarsu a bayyane, nam a ɓoye da a bayyane. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata, sannan kuma suna tunkuɗe mummuna da kyakkyawa. Idan suka tuna sun yi mummuna, to sukan yi ƙoƙari su yi kyakkyawa su kawar da wancan mummunan da suka aikata. Ula'ika lahum uqubad dar. Allah madaukakin sarki ya ce masu irin wannan halin, waɗanda suka sifantu da wannan sifan, su ne suke da kyakkyawan gida na ƙarshe. Menene gida na ƙarshe? Ita ce gidan aljanna. In babu ka san menene ba, sai Allah ta'ala ya faɗa maka, ita ce jannatu adin, ita ce aljanna ta dawwama. Yadkhulunaha, za su shige ta, wa man salaha min aba'ihim, ba su kaɗai ba, har da ma wanda ya aiki na ƙwarai cikin iyayensu, wa azwajihim, da waɗanda suka kyautata ayyuka cikin abokan aurensu, wa zurriyatihim, har ma da zuriyarsu. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin, mala'iku za su riƙa shigo musu gidan aljanna, suna musu albashir, suna gaishe su ta kowace ƙofa daga cikin ƙofofin gidan aljanna. Suna cewa da su salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Saboda me? Bima sabartum, saboda haƙurin da kuka yi. An zage ka, ka yi haƙuri. An ci mutuncinka, ka yi haƙuri. An ci dukiyarka, ka yi haƙuri. Rashin lafiya ya same ka, ka yi haƙuri. Wane naka ya mutu, ka yi haƙuri. Kaza dai ga sunan abubuwa iri daban-daban daban-daban daban. Ya yi ta samun ka a gidan duniya, kana ta yin haƙuri. Ka ba abu kaza ya same ka, ka yi haƙuri. Abu kaza ya same ka, ka yi haƙuri. Ga haƙuri, ga tsaye da sallah, ga ciyar da dukiya fi sabilillahi. To abin da zai same ka kenan shine da aka samu wannan gida na aljanna, wanda shine gida na ƙarshe. Kuma ba zai tsaya kai kaɗai ba, za a haɗa ka da duk wanda ya mutu musulmi cikin iyayenka, da duk wanda ya mutu musulmi cikin abokan aure, matanka kenan in kai namiji ne, da wanda ya mutu musulmi cikin ‘ya'yanka da zuri'arka da jikoki, har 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 tattaɓa kunna har inhuhu. Haka duka Allah ta'ala zai sa a haɗa ku a cikin wannan gidan aljanna ɗin. Sannan mala'iku su riƙa shigowa suna muku fatan alkhairi, suna muku sambarka saboda haƙurin da aka yi a gidan duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce to fa ni'ma uqubad da, madalla da wannan gida na ƙarshe a ce aljanna ce. Duk wanda ya yi haƙuri har ya taimaki kansa, ya nema wa kansa irin wannan, to fa shikenan shi ya gama da wahala. Duk wannan hayaniyan ta ya je ƙarshen ta. Allah Maɗaukakin sarki ka sanya mu cikin masu haƙuri. Waje na biyu da malam ya kawo mana ƙarƙashin wannan fasali, cikin suratul Ankabut, a cikin suratul Hajji, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa likulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am Fa ilahukum ilahun wahidun falahu aslimu wa bashshiril mukhbitin alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum was-sabirina ala ma asabahum wal muqimis salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa likulli ummatin ja'alna mansakan, kowace al'umma mun sanya musu irin nau'ikan ibadansu. Kowace al'umma da ta zo a wannan gida na duniya, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mata irin nau'in ibadan da za ta bauta wa Allah da shi. Allah ya yi wannan liyadhkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am, saboda su ambaci Allah Maɗaukakin sarki a bisa abin da ya azurta su da shi na dabbobin ni'ima, kamar lokacin hadaya da lokacin lahiya. Ina fata an fahimta. Yana daga cikin kenan mu abin da aka sanya mana shine yanka dabba a lokacin lahiya da lokacin hadaya domin neman kusanci zuwa ga Allah. Da haka lahiya ana yi ne ba wai don morewa kawai ko alfahari, ana yi ne domin neman kusanci zuwa ga Allah. Lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah ya ce ku sani naman dabban da kuke yankawa da jinin da kuke zubarwa babu ɗaya da yake riskan Allah. Ko akwai? Jinin a nan da ka zubar da shi, ba haka ba ne? Naman kai da ka ci da kai da iyalanka da makwabta da wanda ka ba su. To wanne ne ya riski Allah? Ba ɗayan biyu. Menene abin da ake buƙata a wajenka shine attaqwa, yin da kai don Allah. To yana daga cikin nau'ikan ibadan da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta ya sanya mu al'umman ƙarƙashin wannan aya wa likulli ummatin ja'alna mansakan. To mu daga cikin annusuk ɗin da Allah ya sanya mana shine akwai me? Akwai ambaton Allah a lokacin da za a yanka ko soke dabban lahiya don neman kusanci zuwa ga Allah da Allah ya azurta mu da su. Ina fata an fahimta. Da haka Allah ya ce to fa ilahukum ilahun wahid. Ku sani dukkanku tun daga na farko ɗin har na ƙarshe abin bautanku abin bauta ne guda ɗaya. Falahu aslimu. Da haka ga Allah Maɗaukakin sarki ne fa za ku miƙa wuya. Duk wanda zai miƙa wuya to ya miƙa zuwa gawa, zuwa ga Allah. Wa bashiril mukhbitin, Allah ya ce ka yi albushir ga masu ƙanƙan da kai, wanda ba su da girman kai ba su da agawa, ka yi musu albishir. Su waye su? Alladhina idza zukira Allah, su ne waɗanda idan aka ambaci Allah Maɗaukakin sarki wajilat qulubuhum, zukatansu sukan raurawa su girgiza. Sannan wasabirina ala ma asabahum, kuma su ne waɗanda suke yin haƙuri akan duk abin da ya same su. Idan musiba ta same su suna yin haƙuri a kanta. Wal muqimis salah, sannan suna tsayi da sallah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, sannan suna ciyarwa daga abin da muka azurta su. Kun ga da wannan wajen da wancan wajen sun yi kama da juna. Duka an yi magana akan me? In an yi haƙuri a tsayi da sallah, a kuma yi me? A kuma yi ciyar da dukiya, ban da rowa. Saboda wani dai ce ya yi haƙuri idan jarabawa ta shafi dukiya, amma kuma dai koma rowa, to ƙarya yake yi, bai yi haƙurin ba. Kana da wadatan da kana in lahiya ta zo, tunda muna gaban lahiya ne ko? Ai mu buga misali da ita, ko mu buga misali da bazara, harkar noma. Idan bazara ya zo kana duban ƴan uwanka da baffaninka da yayinka da ƙannanka, ka raba musu ɗan taki mai buhu biyu, mai buhu uku, mai buhu ɗaya. In lahiya ya zo da iyayenka da matan babanka da abokan babanka, kana sayan ragon lahiya kana raba musu. Ko baka kai wannan matakin ba, amma dai kakan sayi rago ka haɗa da saniya ta yadda ya isa ka yi amfani da shi a gidanka, ka ba wa sauran iyayenka da makwabta. To sai shekaran bana ta zo, sai ka samu tawaya a harkan kasuwanci, ka sai amfanin gona ya karye. Abinda ka mallakan za ka iya cire kuɗin abin da ka saba yi ɗin nan na tallafa wa ‘yan uwanka da za su yi noma ko sayan abin lahiyan nan, za ka iya cirewa ka bayar, baka ji komai ba.
Amma kawai tun da dai jarabawa yanzu ta samu bana, dukiyanka ka ɗan samu tawaya, sai ka kame, to ba ka yi haƙuri ba. Alaman ka yi haƙuri shine ka ci gaba da tsaye da sallah, abinda ka saba taimakawa na ciyarwa na dukiya kar ka fasa, domin har yanzu da tawayan, har a tawayan da ka samu na dukiyarka ba ta yi ƙasan da za ka gagara yin wancan abin da ka saba ba. Ina fata an fahimta. Wannan shine fasaran abin dalla-dalla. Saboda karin wani lokaci muna yaudaran kanmu da gangan. Da gangan mutum shi da kanshi zai zauna ya yaudari kansa, ya ba wa kansa wani abin da ya san ƙarya yake yi. So duk wanda tawaya ta dukiya za ta sa ya daina abin da yake yi na alheri ma waɗansu da suke da buƙatan a taimake su, bayan yana da ƙarfin tattalin arzikin da zai yi, kawai don wani abu da ya rasa ya sa bai yi ba, to bai yi haƙurin da ake buƙata ba. Ladan da ake samu na wannan haƙurin shi bai same shi ba. Ina fata an fahimta. Haka in wani ne ya ɓata maka rai daga cikin wanda ka saba taimakon su, ka ce yanzu shi ka cire masa tallafi saboda ya ɓata, je kana yi haƙuri, amma dai kar ka sake zuwa ka yi tunanin da sake maka kayan sallah ko in baka kaza, to baka yi haƙurin da ake buƙata ba. In ka yi haƙurin da ake buƙata, to ba za ka fasa abin da ka saba yi masa ba, domin har yanzu kana da halin da za ka yi masa, kuma shi ɗin yana cikin waɗannan mabukatan. Sai na Abubakar radiyallahu anhu, ai daga cikin wanda yake taimakon su, ai akwai wanda ya ɓata masa rai. Lokacin da aka yi hadisatul ifk, kiran ƙarya da aka yi aka jingina fasikanci wa ummuna Aisha radiyallahu anha, da Allah madaukakin sarki ya tsarkake ta cikin suratul Nur da tarin ayoyi, sai na Abubakar sai ya ce, ta kai wane, komai naka a wajena yake, cinka da shanka da suturanka da komai da komai, kai da iyalanka ne nake maka, amma kana cikin wanda suka riƙa yaɗa wannan sharri wa ƴan da na haifa, to na cire maka tallafi. Ya ma yi rantsuwan ba zai sake bashi komai ba. Amma Allah me ya ce masa? Allah ce masa ya a'a, wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati ay yu'tu ulu qurba. Kada wanda Allah madaukakin sarki ya ba su wadata, ya ba su falala ta dukiya daga cikin ku, su yi rantsuwan wai sun daina taimakon wasu makusantansu ko waɗansu miskinai ko kaza ko kaza ko kaza. Kar su yi wannan. A ƙarshen ayan mai Allah ya ce, wal ya'fu wal yasfahu, su yafe su kuma kau da kai. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku din ba kwa so Allah ya gafarta muku ne? Dan haka abin da yayi yayi, yanzu ka yi haƙuri, abin da ka saba bashi kar ka fasa, to sai ka shiga cikin wannan. Amma ai je kana yafe, na yi haƙuri, amma na cire maka tallafi, to wannan falalan baka ciki. Ina fata an fahimta. Ya zamo ba ka yi don neman yardan Allah Maɗaukakin sarki don samun irin wannan cikakkiyar falala ɗin ba. Sai waje na uku na ƙarshe da malam ya kawo mana ƙarƙashin wannan fasali ɗin, faɗin Allah Maɗaukakin sarki cikin suratul Ankabut. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wallazina amanu wa amilus salihati lanubawwi annahum minal jannati ghurafan tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha ni'ma ajrul amilin alladhina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi ayyuka kyawawa, lanubawwi annahum minal jannati ghurafan. Allah ya ce wallahi tabbas za mu tanada musu waɗansu manya-manya katafaren gidaje a gidan aljanna. Masaukai da a tanada musu tankama-tankama, gida na kecere ne. Haka za mu tanada musu a gidan aljanna. Wannan aljannan ita ce da kuma irin wannan gidan tajri min tahtiha al-anhar, a ƙasan gidan ne fa ƙorama yake gudana. Ba a duniya ba ne balle ka ce wannan ruwan in ba a yi masa aiki ba wata rana zai gidan nan. A'a, ba ruwanka da wannan.
Ba ruwanka da wannan damuwa. A duniya ne ka santa, a can ba a santa ba. Ina fata an fahimta. Don haka gidaje ne benaye na alfarma, tankama tankama, sannan kuma ga ƙorama yana gudana a ƙarƙashi, kuma ba karkace ruwa kawai, a'a, yadda aka lissafo mana su nau'i daban-daban: anharun min labanin, wa anharun min ma'in, wa anharun min asalin, wa anharun min kaza, wa anharun min khamrin, kaza ga sunan. To haka da ka gansu a ƙasan gidan. Kana cikin gidan amma ta ƙasa kana ganin yadda suke ruwa kawai, wannan ƙoraman yake gudanuwa. Kaga wannan yana tafiya kawai sai kaga madara ne, madara, lafiyayyen madara. Ka san ba ko a gidan duniya ba abin da ya fi madara ba. Madara shine ƙarshen abinci da ya fi kowanne amfani a jikin mutum. Aka ce me yasa malamai kuka faɗi wannan? Suka ce saboda maza sallama in aka kawo masa abinci ya ci, kowane irin nau'in abinci ne, in ya ci yakan ce Allahumma zidni khairan minhu, ya Allah ka ƙara min wanda ya fi shi alkhairi. Amma idan madara aka bashi ya sha, yakan ce Allahumma zidni minhu, ya Allah ka ƙara min daga gare shi. Bai ce wanda ya fi shi alkhairi ba. Sai aka ce wannan yake nuna ashe madara akwai sirri a cikinsa. In kana shan madara lafiyan kama daban ne, ƙwaƙwalwan kama daban ne, kuma ko tsufa ya zo maka ba za ka riƙa irin ɓarɓaren jiki da ta kwarkwashe wannan ba, saboda sinadaran da yake jikinsa. Eh, madaran dabbobi. Na dabbobi, ko ka sha na raƙumi, ko ka sha na saniya, ko ka sha na akuya, duka. Mu kyaman nan a nan kyaman nonon akuya ake ko? Eh, kuma ya fi na saniya amfani a jikin mutum. Eh, amma mu nan ya ba wai ba a so. So madara yana da amfani sosai a jikin ɗan adam. Eh, ko ka sha ɗanya ko dafaffiya, duka sunanta madara. Duka yana da amfani. Sai dai kawai akwai masu wani nau'in cututtukan da kuma su yawan shan zai iya zama musu damuwa, kamar mai ciwon hanta saboda maiƙon da yake cikinta, kamar mai ciwon zuciya, kamar mai ciwon typhoid. Duk wannan yawan shan madara shi zai iya sa ya ƙara masa ciwon. Amma cututtuka da yawa kuma shan madaran yana taimakawa a kansu. Allah ya samu dace. So da aka ƙorama ne ga sunan ba kala ɗaya ba. Akwai na ruwa wanda ba mai zartsi ba, akwai na giya ba mai bugarwa ba, akwai na zuma, tatacciyar zuma, garau, ka sha ka more, ba ka tunanin karewa balle ka yi ta mako. In ka ga dama ma in ka sha ka ce za ka yi wanka a ciki, ba wanda zai ce maka don me. Ko akwai? Babu. Saboda shi Allah ya riga ya maka alƙawari, lahum fiha ma yasha'una. Duk abin da 'yan aljanna suke so akwai a gidan aljanna. Da haka in ka ga in ka sha ka yi wanka, ba shi kenan ba. Ai ƙarshen fantamawa kenan na ce. Allah ka azurta mu da gidan aljanna. Khalidina fiha, sannan suna masu dawwama a ciki. Allah ya ce ni'ima ajrul amilina, ma dalla da irin ladan da za a ba mu wanda suka yi aiki. Wannan ya nuna mana ashe aljanna sai an yi aiki ake samunta. Allah ka ba mu ikon yin aikin samun rahama. Su waye waɗannan? Su ne allazina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun, su ne waɗanda suka yi haƙuri kuma ga Allah suke dogaro. Su suke samun irin wannan manya-manyan katafaren gidaje na alfarma a gidan aljanna. Su suke samun su da waɗannan ƙorama ga dawwama a ciki. Sun samu ne saboda a gidan duniya sun yi haƙuri kuma komai nasu suna dogara ga Allah ne. Da haka mu zama masu dogaro ga Allah. Duk wanda ya dogara ga Allah ya huta. Wanda ya dogara ga wani Allah kuwa ya taro wahala.
Wahala kan da baƙin ciki da ƙunci da azabar zuci, to in ka dogara ga wani Allah, da kai da wannan kun zamo ‘yan uwan juna, ba abin da zai raba ka da wannan abin sai ya ka dawo daga wannan tunanin. Allah Maɗaukakin sarki ka azurta mu da dogaro gare ka, cikakken dogaro. Yanayin lokaci na ga za mu iya dasa ya. To bari mu karanta fasali na uku, tunda aya ɗaya malam ya kawo mana a wajen, sai ya zama ayoyin fasalin da aka buɗe su da ayoyi sun zo ƙarshe, sai mu in Allah ya kai mu mako mai zuwa mu tashi a cikin hadisai. Fasali na uku malam ya ce as-sabiru yu'ta min al-hasanati bi ghairi hisab. Mutumin da ya zamo mai haƙuri shine as-sabir, ya yi haƙurin har ya zamo cikin masu haƙuri. Ina fata an fahimta. Shine as-sabir, mai haƙuri. Yu'ta min al-hasanat, za a bashi daga kyawawa kenan, ladaddakin da a yi ta bashi, bi ghairi hisabin, ba tare da lissafi ba, ba da ƙirga ba. Da a yi ta dumbuzowa ne kawai na dumbul ana kwarara masa. Shi ba miƙa masa da ya ko a riƙa saka masa ba, kwararawa za a yi. Ai ka san duk inda ka ji an ce maka abu ya kwararo, ai abun ba na lissafi ba ne. Kai kanka sai ka ji abun har ya wuce iliminka. Allah ta'ala ya ce, qul ya ibadiyal ladina amanu taqu rabbakum lil ladina ahsanu fi hadhihi ad-dunya hasana wa ardullahi wasi'a innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin suratul Zumar ya ce ka faɗa musu, qul ya ibadil ladina amanu, ka ce ya ku bayina da suka yi imani, ittaqu rabbakum, ku tsara dokokin Allah mahaliccinku. In dai ka yi imani da Allah, to ka tsaya kawai ka kiyaye umarnin Allah da abin da Allah ya hani, shine